Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma babban limamin Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya yi kira da babban murya, inda ya fito ya yi bayani da cewa lallai fa ya kamata al'umma a dinga yi wa shugabanni adalci. Dan ba haka ba, ta wani fannin su ma fa shugabanni ana ɗaukar alhakinsu, inda ya bayyana wa duniya cewa maganar da ake yi na cewa gwamnatin Najeriya ta riga ta sa hannu akan halatta auren jinsi, ya Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya bayyana cewa wannan fa magana ba haka bane ba. Abubuwan da gwamnatin Najeriya ta sa hannu a game da maganar Samowa ɗin nan da ta zo ba ta sa hannu akan auren jinsi ba, hasali ma a ciki ɓangaren auren jinsi da duk wani abubuwa da al'adar Najeriya da addinin Najeriya bai yadda da ita ba, gwamnati ta soke, ta ce babu wannan a cikin abubuwan da ta sa wa hannu. Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya bayyana cewa lallai al'umma ya kamata su dinga tsayawa suna bincike sosai kafin su zo su kalubalanci shugabanni, da ya bayyana duniya cewa ya tattauna da wasu manya-manya a cikin shugabanni na gwamnatin Najeriya, inda suka tabbatar da masa da cewa haka ba hakan da ake tunani ba haka bane ba. Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya rantse cewa ya tabbata cewa shugabannin Najeriya, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, musulmi ba za su taɓa yadda su lamunta a yi auren su lamunta da cewa a halatta auren jinsi a Najeriya ba. Ku kasance dai tare da mu insha Allahu don jin cikakken bayanin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ɗauka ta dawo maka. Nigeria ta yi signing wani Samoa agreement. Wato abin da nake so ɗan uwa shine, dan Allah mu zama masu adalci ga waɗanda muke so da waɗanda ba mu so. Don Allah, ba illa bane hamasa saboda kishin addini, wato kishin addini, amma a yadda na ji daga bakin waɗanda suke da masaniya ƙwarai a wannan abin, ba yadda muke zato Najeriya ta je ta sa hannu a shigo da auren jinsi da menene da sauransu, sam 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 ba haka bane, sam ba haka bane. Kuma abin da ya sa na gaskata su, akwai abin da mutanenmu ba su ganewa. Mu fa ƙasan nan matsalar mu ba ta irin wannan kishin addinin bane. Irin wannan kishin addinin akwai shi cikin talaka da babba, cikin talaka da mai mulki, duka suna wannan kishin, irin wannan kishin na misali za a shigo ma al'umma da wani abu wanda ya saba da al'adansu, su tsaya tsayin daka. 'Yan majalisa ko ba ku ce su yi ba, za su yi, suna yin ma ɗaruruwa ba ku sani ba. Abin da 'yan majalisar mu musulmi misali suke karewa na haƙƙin musulunci da musulmai, wanda limamai suka sani a mimbari bai fi 1 bisa 5 ko 10 ba. Haka wanda suke riƙe da mukamai da ofisoshin gwamnati manya, abin da suke yi na kare abin da yake maslahan musulunci ne, ba abu kaɗan suke yi ba, suna yi wallahi. Mu matsalan mu matsalan corruption ne, matsalan manyan mu inda ba su iya haɗe yawun mu, abin da yawun su abin da ya shafi corruption ne. Wannan kan babba da ƙarami ma, ba wai sai manyan kawai ba, duk ƙasar babban matsalar ƙasan kenan. Amma irin waɗannan abubuwan galiban gaskiya, wato in ka ga ya faru sai dai a babin gafala galiban, wato sun gafala, an yaudare su, sun sa hannu ba tare da su sani ba, amma suna kishin addini. Karka ce ai lalatattu ne, mazinata, makaza, misali. Abin da muke so mu gane, da yawa daga mutanen da lalatattun ne ila akhir, mazinata ne, suna neman maza, suna kaza, suna, amma ba za su yadda wannan abin ya zama doka ba. Za su tsaya tsayin daka, su yaƙi, su faɗa kan kada a mai da shi doka.
Ina fatan mun fahimta. Sura gaskiya wannan abin da ake faɗi a bayan da ake faɗansa, wato Najeriya ta sa hannu amma da sharaɗin ba za ta shiga cikin wannan tarkacen ba. Musamman ma kuma abin da suke ta faɗa su jami'an gwamnati ɗin, Najeriya tana da doka da ta riga ta yi na cewa ba ta yadda da wannan aure, amma so da yawa hamasa akan kishin addini, akan kuskure, yana haifar da al'umma su faɗa. Mu ƙasar mu fa, ƙasar mu ƙasa ne masu addini sosai, irin wannan addinin. Ba mu da matsalan wannan nan abin da ake so ɗin ba, kuma akan hakan ne suka karɓa. Sannan akwai wani abu kuma a cikin zamantakewa ta duniya. Shugabanninmu suna matukan ƙoƙari a wannan janibi. Allah ya sani in ban masu adalci ba, Allah zai tambaye ni. Dan na san ƙoƙarin da wasu suke yi akan wannan. Suna matukan ƙoƙari, amma ƙoƙari ne a wajen kyamara, ƙoƙari ne off record. Ba zai yiwu a fili su fito a irin matsayinsu su bayyana. Yanzu misali, akwai wata 'yar ƙasanmu musulma da duk mun sani dai, aka bata babban mukami a Majalisar Ɗinkin Duniya. Tana da zaɓi cikin abu: ko ta fito ta nuna tana goyon bayan waɗannan abubuwan da hakikansu ma duk kila ma a iya cewa mutum ma yadda da su ma kafirci ne, ko ta haƙura da wannan mukamin. Kila idan ta karɓa, ta ƙarƙashin ƙasa tana yaƙan abin, ta ƙarƙashin ƙasa tana yaƙan abin, tana da dama da za ta yaƙi abin, amma a fili ba ta da yanda za ta yi, ko ta riƙe muƙamin ko ta nuna goyon, ko ta aje muƙamin ko ta nuna goyon bayan siyasunsu. To duniya yanzu wanda ya riga ya sami ɗaukaka ya kai irin waɗannan matsayin, akwai abubuwa da yawa da ba za su ambatu ba. Lokacin da aka sami wata mai ɗibabben albarka, mara albarka, dama bata gaji albarkan ba, ta je asiman daular musulunci na Najeriya, Sokoto, ta faɗi kalmomi mafi munin batsa da zagi ga janabi mafi tsarki. Malamai da almajirai da al'umma sun fusata, sun nuna fushinsu da duk abin da duk da ma ba a sani ba sai bayan an raba ta da rayuwanta. Da kafin a raba ta da rayuwanta ne, da malamai za su ce a ɗauke ta a kai ta wajen hukuma a yi mata hukunci. Amma ba ma wanda ya sani sai bayan an riga an ƙarar da ita, ko sai bayan ba ta a duniya, sannan kowa ma ya san abin da ya faru. Saboda haka a nan sai muka zama tsakanin zaɓi biyu: ya za mu shagala da nuna ƙazantan kisan ne, wanda ƙazamin ne, abin da aka yi na kisan ƙazamin ne, to shi za mu shagala da nunawa, ko ƙazantan girman ɓatanci ga aljanabu tahir? To kowa sai ya zaɓi abin da zai zaɓa ci, kowa gwargwadon abin da ya fi ganin girmansa sai ya yi magana gwargwadon abin da ya fi ganin girma. Amma da yawa daga wanda suka fito suka yi ta idanan kisan, kaza ba a yi daidai ba, kaza da sauransu, ya zama musu dole ne saboda kujeran da suke kai. Ina fata an fahimta. Ƙila in kuka haɗu ku biyu, za su ce maka ku ƙara wuta, muna tare da ku 100%. Ƙila ƙoƙarin gudunmuwan da suka bayar ya linka na mai wa'azin da ke kan mimbari sau 10 ko 20. Amma kuma su ake tsine ma, su ake tsine ma, su ake wa'azi ana zagi, ana huɗuba ana zagi. Amma ba yanda za su yi a mukaminsu na gwamna ko na minista ko makamancin wannan su fito su yi magana irin wanda ni, kamar yadda nake faɗi kullum, kurtu kurtu mari anini ko ɗaya a jikina zan fito na yi. To ya kamata mu gane wannan, kuma mu riƙa wa mutane adalci cikin mu'amalan mu da su, mu riƙa zurfafa hange a cikin wannan. Amma ina tabbatar mana, ni waɗanda na sani a gwamnati musulmai, waɗanda na sani 100%, ba 99.9 ba, 100% Ba za su bar irin wannan dokar ta wuce suna kallo. 100% wallahi ba za su bar ta. Za su yaƙe ta da duk abin da suke da shi, ko a bayyane ko a ɓoye. Waɗanda na sani, ban ce babu musulman da za su iya barin ba, amma ni waɗanda nake magana da su za su iya ƙoƙarinsu. To amma iya ƙoƙarinsu ba zai rubutu ba, kuma ba za su fito su faɗa ba, kuma za su yi duk yadda za su yi kar a ji su suka yi kaza, saboda su ci gaba da kare wannan kujerar tasu, su ci gaba da wakiltanka da kare maka haƙƙinka a inda suke ɗin. To da haka wallahi suna ƙoƙari, waɗanda aka yi ta tsinewa an ɗauki alhakinsu matuƙa, matuƙa da gaske. Ya danganta da niyyan wanda ya yi. Idan ya yi da niyyan kishin addini da sauransu, ana fatan ya sami ladan kishinsa na addini. Amma duk da haka, da Allah a riƙa tsananta bincike akan irin waɗannan abubuwa. Irin waɗannan abubuwan lallai shugabanninmu na musulunci, wato masu wakiltan al'umma, mafi yawansu sun san da wannan abin kuma suna tsaye a kai fiye da duk yadda muke zato. Matsalan mu fa, kamar yadda nake ta faɗi, matsalan mu na kasa haɗe yawu ne. Shine matsalan ƙasar mu kawai mafi girma. Mutane ba su iya barin dukiya ta tafi zuwa ga abin da aka tanaje ta don shi. Amma irin waɗannan matsalolin gaskiya gwargwado gwargwado waɗanda na sani ne suna matuƙan ƙoƙari wajen su ga ba a watsar da watan ƙiyam ɗinmu da mabadi ɗinmu ba. Amma wasu sukan sami kansu a wajen da ba za su iya magana ba, ba za su sai dai su su gaya maka ko su tura maka ko su ce maka kai kai magana ko makamancin wannan, amma su ba za su ce komai ba. Da haka yan uwa, ina ganin da Allah dai a ci gaba da shugabanni addu'a, Allah Ubangiji ya datar da su cikin masu kyakkyawan niyya da masu nufin alkhairi a cikin su. Allah ya ci gaba da datar da su a abin da suke yi na alkhairi din cikin kare a ƙiyam na al'umma, abin da suke yi na daidai, musamman cikin wannan 'yan majalisunmu da kake gani. Inda don wannan ne ba za mu zagi kowane ɗan majalisa da sanatocinmu da sauran, suna iya ƙoƙari. Kamar yadda na ce, abin da suke yi ma wanda muke sani bai kai 1/5 ɗin ainihin abin da suke yi ba na kare haƙoƙin al'ummansu da irin waɗannan abubuwan da kare abin da ya shafi addininsu. Ba su bari mafi yawansu. Allahu alam, kuma idan da wanda suke ba hakan ba, ni ban san su ba, ina magana akan wanda ɗan da na sani. Allah Ubangiji ya taimake mu ya gyara mana. Da haka da Allah wannan maganar samo agreement da me da sauransu ba laifi, masana su ci gaba da bi da lauyoyi suna gano lungunan da za a iya wa Najeriya wa yau a cutar da ita, amma Najeriya ba za ta shiga wannan da wannan nufin ba. Kwanan nan na karɓi bakuncin kaman a ce ambasadar 'yancin addini na America. Mun tattauna gwargwado akan irin waɗannan abubuwan, amma duk abin da suke ƙoƙari da 'yancin addini da sauransu shine shigo da irin waɗannan abubuwan. Kuma sun sani Afirka irin su Nigeria da wasu ƙasashe rufaffun ƙofofi ne, duk ta inda za su bi su shigo da waɗannan abubuwan sun gane cewa ƙofofin a rufe suke. Ƙofofin a rufe suke. Ina ban tsaya na bi abin da kyau ba, amma ina zaton kwanan nan a Ghana har wani abu suka mayar da aka tilasta su sai sun ɗauki wannan LGBT abin nan ɗin. Ko suka wani abu da zai amfani ƙasan a duniyance a tattalin arziki suka mayar ba su so, saboda dai ba za su sauka akan wannan ba. To ka gane mafi yawan su Kirista ne, amma dai ƙiyam ne, wato domin fitra ce, magana ce ta fitra. Fitra ba ta yadda da wannan ƙazantan ba. Kuma alhamdulillahi, duk da mu ne ake gani ƙasashen da suke kuma baya a ci gaban duniya, amma kuma mu ne ƙasashen da muke kusa da fitra. Har yanzu ba mu nisanci fitra ba, sawa'un musulmanmu da waɗanda ba musulmanmu ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. Mu kawai muna son mu faɗa abu yanda yake ne kawai. Ba mu da wani alaƙa da wai ka faɗi abin da zai faranta wa wani ko ya bakanta wa wani ko Ko gwamnati ta ji daɗi ko kar ta ji daɗi.
Afwan.
Kowa ya san ba mu cikin irin waɗannan 'yan barandan, ko kowa ya sani, duk mai hankali ya sani. So kawai muna faɗin abin da muka yi imani shi. Kuma kowa ma in ka ji muna ɗaga jijiyan wuya cewa gwamnati ba ta yi kaza, gwamnati ba ta yi kaza, mu ba muna yi da wani mu'ayyan ba ne. Wani ni ba na cikin masu cewa gwamnatin wane ta failing ko gwamnati. Na san matsalar Najeriya ba matsalar gwamnatin shekara ta 2023 ba ne, ba matsalar gwamnatin shekara ta 2015 ba ne, ba matsalar gwamnatin shekara ta 2010 ba ne, ba matsalar gwamnatin shekara ta 2008 ba ne, da bakwai ba ne, ba matsalar gwamnatin shekara ta 1999 ba ne. Matsala ne cumulative. Matsala ne, sai dai ka ce wane ya fi wane, gara wane da wane, amma matsala ce ta dukkan 'yan siyasa da dukkan ma'aikata, kai da dukkan talakawa da dukkan malamai ma, da dukkan sarakuna, sai wanda Allah ya tsira. Matsala ce ta al'umma gaba ɗaya da al'umma take buƙata ta canza. Wato mu matsalanmu kamar misali ne, kana yanka hannunka, kana jin zafi, jini na zuba, kana da Allah a tare maka jinin nan, amma baka daina yankawa ba. Mu fa haka muke 'yan Najeriya. Haka muke dukanmu, ban cire kowa ba, sai dai kawai wanda suka sami dama sun fi laifi akan wanda ba su sami dama ba. Yawanci in ka ji mutum ma yana zagi, shi damar bata iso kansa ba ne. Kafin shi ya sami dama ne, ko yana ciki a ci shiru, ko ya fita waje ya intiƙadi, ya zaga. Ɗayan biyu ne, ko kuma da yawa yanda na lura yanzu, mutum kai kana kula da asibitin, sector ɗinka asibiti. To corruption a duniya a wajenka shine corruption ɗin ɗan sanda da corruption ɗin soja da na gwamna da na malamin makaranta da sauransu, amma corruption ɗin asibiti ka rufe ido a kai. Shi wannan ba corruption ba ne, saboda shi kana amfana da shi. To kowa in ka je na zagi ana corruption a ƙasa, bai tuna kansa da wajen da yake shi ma beneficiary ɗin corruption ɗin ba ne. Bai tuna ba. Banda nashi wajen zai ce maka lalura ne, zai ce maka alfarma ne, zai bata mabambantan sunaye. Tana da suna daban-daban. Amma na waɗancan shi ne ya jawo lalacewan ƙasa, banda nashi. Ko? To halin da muke ciki har da malamai ban cire ba. Saboda haka abin da muke buƙata, kuma ni har ga Allah, don Allah ‘yan uwa mu fahimci wannan ka'idan, in kuka ji mun yi zafi akan gwamnati, wallahi ni ba ina maganan wane ko wane ba ne, ba ruwana da wani wane ko wane, kuma ni ban ma da ma'aunan da zan iya assessing ɗaiɗaikun mutane a cikin gwamnati, ban da shi, kuma ni baya cikin abin da ke gabana gyara.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren shehin malamin addinin Musulunci kuma limamin Najeriya a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari kenan aka saurara a yayin da yake tabbatarwa da duniya cewa maganar da ake cewa gwamnatin Najeriya ta sa hannu a game da halasta auren jinsi a Najeriya, wannan magana ba haka take ba. Ba a sa hannu, gwamnatin Najeriya da shugabannin Najeriya gaba ɗaya ba su yadda da wannan ba, babu wannan abin da gwamnatin Najeriya ta sa hannu a ciki. Sannan an je Profesa ya bayyana cewa ya kamata al'umma a dinga bincike sosai kafin a fito a ɗaurar da magana, idan ba haka ba su kansu shugabannin nan za a dinga ɗaukar alhakinsu. An cece Profesa ya tabbatar da cewa su kansu shugabannin Najeriya ɗin nan fa akwai ta ɓangaren suna matuƙar ƙoƙari ta hana yin wasu abubuwan wanda ba lallai ne sai al'umma sun sani ba. Sannan an je Profesa ya bayyana cewa shi dai ya san a Najeriya idan magana ake ta cin hanci da rashawa, to wannan dole ana yi a Najeriya sosai, kuma nan ta shafi kowa, a kowane fanni ana yi.
Amma maganar a ce an halatta auren jinsi a Najeriya, shugabannin Najeriya da duk wakilan Najeriya a majalisu ba za su taɓa lamuntar wannan ba, ba za su yadda ba. Shi yana da yaƙinin haka. To Allah Ubangiji ya sa hakan ta ɗaure ta kasance ɗin ba zai yiwu ɗin ba, amin. Allah, duk wani abu da zai kawo mana matsala a Najeriya da wanda zai kawo mana, wanda zai kawo, za a kawo mana ya ci karo da addinin mu, Allah Ubangiji ya dankwafar da shi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.